Yakubu Dogara, tsohon kakakin Majalisar Wakilai, ya ce tattalin arzikin Najeriya na tafiya akan madaidaiciyar hanya, duk da yawancin jama'a ba su fara ganin tasirin hakan ƙarara ba. Dogara ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a shirin Sunday Politics na gidan talabijin na Channels, inda ya kare matakan tattalin arziki da gwamnatin Shugaba Tinubu ta ɗauka tun bayan hawansa mulki a watan Mayun 2023, ciki har da cire tallafin man fetur, sassauta darajar naira da sauye-sauyen haraji. A cewarsa, babu wani shugaba da zai iya warware matsala cikin dare ɗaya, yana mai jaddada cewa ƙalubalen tsaro da tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta sun daɗe suna taruwa kafin zuwan wannan gwamnati, amma yanzu an fara ganin sauyi a fannonin da aka yi watsi da su a baya. Dogara ya ƙara da cewa duk da cewa ana iya ganin ci gaba a wasu ɓangarori, cikakken tasirin waɗannan manufofi zai ɗauki lokaci kafin jama'a su fara ganewa. Dogara ya ce gwamnatin ta Tinubu ta gaji matsalolin tsaro da rugujewar tsarin tattalin arziki. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.